Jihar Kano. To ana ta batun allurar pentazocine, ana can ana ta yamutsa hazo akan wasu suna ganin ba zai yiwu mutum ya ma kansa allura 15 a rana ba, wasu suna ganin zai yiwu, wanda kuma babu shakka gaskiya ne, babu wani kokwanto a cikin wannan abu. Sai kuma ga batun ice, wato methamphetamine kenan, wanda ita ma a kwana biyu na ga al'umma suna ta faɗakarwa, suna ta tura hotunanta domin faɗakar da iyaye akan su lura da wannan muggan ƙwaya ta ice. Wannan matashi da kuke gani gashi nan kwance, ya ma kasa zama, kuma kwance yake cikin rana da wata roba a gefensa. Yana cikin maye ne ko kuma yana cikin raɗaɗi na ƙwayar ice. Jami'anmu sun kamo shi bayan ya yi amfani da wannan roba da kuke gani ya sha ita wannan ƙwaya ta ice. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi kwanciyarsa a cikin wannan rana shine jin daɗinsa, shine abin da yake ba shi daɗi. Wannan fa immediate effect ɗinta kenan, abin da take haifarwa ɗaya daga ciki na yanzu yanzu, banda irin abin da za ta haifar masa na dogon zango. Kuma wannan abin da kuke gani na zahiri shine ya bayyana muku. Allah kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake ji a cikin jikinsa. Gashi nan sai sumbatu yake, yana ta surutai, yana ta faɗe-faɗe, ba za ma ka gane me yake cewa ba. Ya yi Hausa, ya yi Turanci, ya yi yaruka daban-daban wanda baka ma san wani irin yare ba ne, shi kansa kuma bai isa ya fassara maka me yake faɗa ba. Wannan illar wannan ƙwaya kenan. Shi yasa muke kira ga al'umma cewa a guje ma duk ire-iren waɗannan ƙwayoyi. Babu shakka ba abin da zai haifar sai da na sani, sai lalacewar rayuwa. Muna kira ga al'umma da a ci gaba da faɗakar da mutane akan illolin waɗannan abubuwa.